Rashin lafiyar da ta gagara, cutar da aka rasa kanta, to ana jarraba wannan aikin. Albarkacin awwalul azalati Annabi alaihi salatu wassalam, ana samun waraka. Idan kayi ka ji daɗi, to ka yi mana addu'a, mu ma Allah ya riskar da mu muradanmu. A bayan haka kuma a yi ƙoƙari a yi sharing, a tuttura wa 'yan uwa, domin duka a haɗa amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Idan baka yi following ba, kada ka manta ka yi following, ka yi liking, domin samun sababbin videos ɗinmu daga zarar mun ɗora. Idan mutum yana fama da cuta majahuliya, rashin lafiyar da aka rasa kanta, to abin da ake yi, ana zana Suratu Yasin kafa ɗaya, amma du aya ana zana "In yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu". Ana zanawa adadin sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 92, a wanke a bawa mutum ya sha, ya sha, ya shafe jikinsa. A yi kwana 9 a ne masa wannan. Albarkacin shugaba, Allah ba zai kunyata wanda ya yi wannan aikin akan rashin lafiyar da take damunsa ba. Nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istiyara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 0706667772916, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam.